'Yan uwanmu Fulani sun koma, wasu an ƙwace musu shanu, wasu kuɗi ya ƙare, sai suka gane cewa in mutum ya ɗauki ɗan adam ya riƙe shi ya yi garkuwa da shi, to ya samu inda za a ba da kuɗi. Kwastoman Alarama Ahmed Suleiman. Allah kada ya sake haɗa fuskar da su. Allah kada, wai me ya ce?
Wane, wane, a ina ka ɗauko shi?
Kaji Alarama ya koya wa Alarama. Wai an yi magana ne Sheikh Taliyawa a Gombe ya ce wayanda suka sace Ahmed Suleiman bare bari ne. Sai Alarama ya ce, eh to ni dai na kasance na zauna da su wurin kwana 3, amma bari ku ji irin maganar da suke. Alarama ya suke yi? Haka ya faɗa a Gombe, bari mu ji a nan Adamawa watakila.
To, ku na ce ku kawo waya, a kira waya, a samu wanda zai karɓo kuɗi, ku bani waya ta kira. Ya ce, kai malam haka shi a baka wayan ka, in ka kunna wayan ka ya gane inda muke.
To yanzu yan uwa kun gane su wane ne? Eh? Bare bari ne ko? Wannan magana Kanuri ne. Ah, suna bandiraɓe Fulɓe en, a sai yan uwanmu ne. To a sai ya kamata mu tashi mu musu wa'azi su daina wannan. Pullo sai bai Fulako. An san Pullo Bafulatani da kunya. Yau a ce Bafulatani ya koma kuma yana irin wannan mummunan sana'a, ya zubar wa Fulatanci da darajarsa. ‘Yan uwanmu Fulani, muna kira ku, ku tuba, ku gyara, ku komo sana'ar iyaye da kakanni da Shehu Usmanu ya ce, jangay, ramay, duray. Ku yi karatu, ku yi kiwo, ku yi noma. Duk wanda ya riƙe wannan sana'o'i, wallahi zai zauna lafiya.